Jamus da Majalisar Ɗinkin Duniya na jagorantar wani sabon ruwan tattaunawar zaman lafiyar Libya a Berlin. Shugabannin sabuwar gwamnatin riƙon ƙwaryar Libya sun shiga tattaunawar a karon farko tun bayan da aka fara gudanar da ita a watan Janairun bara. Daga cikin abubuwan da za a tattauna akwai batun zaɓukan ƙasar ta Libya masu zuwa da kuma batun sojojin hayar da ke ƙasar. Wakilai daga ƙasashen Rasha da Turkiya waɗanda ke goyon bayan ɓangarorin biyu da ke rikici a ƙasar Libya su masu halarci tattaunawar, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ma ya halarta. Ga ƙarin bayani daga Jabir Mustapha Sambo.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce dole ne a tabbatar cewa an aiwatar da tsagaita wuta a zahiri, kuma duka dakarun ƙasashen waje sun fice daga Libya. A cewar Mr. Blinken, lura da haɗin kan da suka samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya don ɗinke batun tashe-tashen hankula a Libya, Amurka da Jamus za su iya aiki tare a wannan karin don samarwa ƙasan mafita.
We have an opportunity that we have not had in recent years to really help Libya move forward.
Mun samu dama a wannan karon da ba mu samu irin ta a shekarun baya ba wurin taimakawa Libya ta zama ƙasa mai zaman lafiya da 'yanci, kuma mun shirya amfani da wannan damar.
Sakataren harkokin wajen Amurkar ya ce rikicin Libya ba ya tsaya iya Libya ba ne kawai, har da ƙasashe masu maƙwabtaka na jin jiki, kuma babu wani ɓangare da zai yi ikirarin nasara a wannan rikici.
We share the goal of a sovereign, stable, unified, secure Libya.
Burin da muke da shi iri ɗaya ne da wanda Libya kanta ke da shi, na ganin an samu haɗin kan siyasar cikin gida ba tare da katsalandan daga ƙasashen waje ba. Al'ummar Libya da ma makwabtan ƙasashe na buƙatar ganin hakan ta faru, kuma matsawar ana son tabbatuwar hakan, dole ne a gudanar da zaɓe a watan Disamba. Daga nan kuma sai a tabbatar da an aiwatar da tsagaita wuta 100% tare da kwashe duka sojojin ƙasashen waje daga nan zuwa ranar 23 ga watan Oktoba.
All foreign forces from Libya.
Taron na Berlin na zuwa ne watanni bayan kafa gwamnatin haɗaka a Libya, to amma duk da haka har yanzu akwai mayaƙan ƙasashen waje 20,000 da ke yaƙi a ƙasar. Akan haka masana ke fargabar babu wata yarjejeniya da za a kulla a yanzu koma a nan gaba da za ta yi wani tasirin a zo a gani ko kuma tabbatuwar sahihin zaɓe a watan Disamba.
A gaida Jabir Mustapha Sambo da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya, rahotanni daga jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar kenan, rahotanni daga jihar Diffa ta Jamhuriyar da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar da kuma ke iyaka da jihar Borno a Najeriya sun sanar da cewa dakarun ƙasar sun kashe wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram da suka yi ƙoƙarin kai hari a wata barikin soji ƙasar da ke garin Bosso. Rundunar haɗin gwiwar sojoji ta MNJTF ce ta sanar da hakan a cikin wata sanarwa. Rundunar haɗin gwiwar ta ƙara da cewa sojoji sun yi nasarar lalata kayayyaki da dama na 'yan ƙungiyar. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
Akalla 'yan ƙungiyar ta Boko Haram guda uku ne suka rasa rayukansu bayan fafatawa da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a cikin wannan hari na garin Bosso a jihar ta Difa. Wannan fafatawa dai ta auka ne a tsakanin dakarun ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A cikin wannan fafata da ta wakana a jiya da yammaci a tsakanin dakarun ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram a lokacin da suka yi samamai a barkin sojojin na garin Bosso. Kayayyaki da dama ne da suka hada da makaman da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram sojoji suka lalata. Wasu rahotanni na cewa dakarun sun kama da dama daga cikin 'yan ƙungiyar a hannunsu. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da wasu rahotanni a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke cewa ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta ISIS, wato Islamic State ko kuma AE ta Islamic, ta yi ikirarin cewa ita ce ke da alhakin kai harin ranar Juma'a 11 ga wannan wata na Yuni a gidan Sain Omar, kakakin majalisar dokokin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Harin da kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya, a yayin da wani gudan na daban ya samu rauni daga cikin masu tsaro da kuma kariyar lafiyar kakakin majalisar. To sai dai masu nazari kan lamuran yau da kullum game da abin da ya shafi tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na cewa in dai ba satar motoci ba ne 'yan wannan ƙungiya suka zo, to ana iya danganta wannan ikirari nasu da wani sabon salo na farfaganda domin tsoratar da jama'a mazauna babban birnin na Yamai. Duk da cewa wannan hari ba shi ba ne na farko da aka kai a gidan na kakakin majalisar dokokin ta ƙasar Jamhuriyar Nijar, bincike ne kawai yanzu zai tabbatar da gaskiyar lamarin. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Jamhuriyar Nijar ɗin, mata iyayen marayu na bayyana halin da suka tsinci kansu bayan rasuwar mazajensu. Matan na cewa suna samun taimako daga mutane da ƙungiyoyi lokaci zuwa lokaci. Daga Yamai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
Matan iyayen marayu da dama na cewa da taimakon Allah ne da na mutane suke samu yaran da mazajensu suke rasuwa suna barin su da su suna miƙewa. A cewar Malama Halima, wacce ta shekara 7 tana ɗawainiya da yaranta shida da mai gidanta ya rasu ya barta da su, ta ce tana samun taimako daga mutane da ma ƙungiyoyin da ke kula da marayu.
Yanzu dai shekara 7 muna ɗawainiya da yara, in ba da Allah da dangi ba dai na tsaye da mu. Muna da ina da ɗaɗa ɗa shidda. Allah dai ya ɗauke da su da mutane. Mu biyu na. Ita guda tana da ɗa biyu riƙe gare ta. Shi Allah dai bai aza mutum larura kuma ya ƙyale ta da shi. Allah dai na ɗauke da mu kuma da iyawa ta da cewa ta yi. Allah ya saka ma waɗanda ga kula da mu sai su ce muna gashi. Allah ya saka musu da alheri kuma an ka bakka su ba su ɗiba ba su wani abu. Da taimakon Allah, Allah ya saka musu da alheri da waɗanda ga basuwa da waɗanda ga kawa, wallah sai sun kawo muna shi. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alheri. Ɗawainiyar yara na karatu da makarantun nan su mu da uwaye muna dai ga ta ɗawainiya da su. Da makarantar Muhammadiyya da ta lakwal. Mu dai na ga dai Allah dai ya taimaka mana muna ɗawainiya da su.
Ita kuma Salamatu Musa ta ce shekara 5 kenan da rasuwar mai gidanta. Ƙoƙarinta ne da taimakon da take samu daga mutane lokaci zuwa lokaci take samu tana ciyar da yaranta har ma take samun biyan kuɗin makarantar su.
Muna nan dai da ɗan gidan mu shekara 5 da ya zan babu. Muna nan ma ta kainiya dai kuma da taimakon Ubangiji. Alhamdulillah muna ci muna sha taimakon Ubangiji. Mun ta ɗauye mu ɗalakushin alkwal. Shine alkwal halin biya dai ya zanga shi nan ga kamata dai ana son biyawa ba hali. Au. Haka da muka mana karaniya dai muna taimako. Muna karaniya dai haka nan dai muna ƙaryan hali dai. Muna biya san musu. Wasu taimaka mana ana mutane ba dai alhazan ga dai haka in lokaci ya kai haka zakka dai suna dan ba mu da abin da Allah ci shi mu ba. Suna suka dan ba mu da shekara sai shekara hakan ga. Bayan haka nan da ina. Wajen ɗaya ne abinci alhamdulillah sai mu ce mun gode ma Ubangiji, sai mu ce mun gode ma Allah. Tun da dai ka samu kashi da saka ci da mara alhamdulillah gudan hadi. Ko ba gaskiya ba. Ina ci da samu ci da gudan hadi dai. Eh, alhamdulillah dai. Wanga dai wanda an kawo can nan sunan garin ga. Farin kofoni eh dai shi dai kan mu dai wannan shi dai shi na farko dai samun mu shi na farko. An ka ba mu saƙon shinkafa da maka da sukari, Allah ya saka alheri, Allah ya biya. A'a, ba shi ba mu ga komi ba. Fi sabilillah.
A jamhuriyar Nijar dai kungiyoyi da dama na aiki don taimaka ma marayu tare da iyayensu, inda da dama ke gina wurare na ajiye yaran marayu don ba su cikakkiyar kula ta yadda za su yi rayuwa kamar sauran yara. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar.